Jama'a barkanku da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da rahoton kwamitin bincike kan zanga-zangar EndSARS wanda gwamnatin jihar Legas ta kafa. Prime Minister Ethiopia kuwa ya sha alwashin zai shiga gaba a yaƙin da suke da ƙungiyoyin 'yan tawaye. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da rahoton kwamitin bincike kan zanga-zangar EndSARS wanda gwamnatin jihar Legas ta kafa. Gwamnatin tarayyar ta Najeriya dai ta ce rahoton na ƙarya ne. A makon jiya ne kwamitin ya miƙa wa gwamnatin jihar sakamakon aikinsa, amma ba a bayyana wa jama'a hukumance ba. Sai dai tuni wasu suka wallafa shi a kafofin intanet, wanda kuma ya nuna cewa sojoji da 'yan sanda sun kashe masu zanga-zanga a Lekki Tollgate. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ciki da wajen Najeriya, ciki har da Amnesty International da Human Rights Watch da kuma sauran masu fafutuka, sun yi marhabin da rahoton binciken zanga-zangar EndSARS ɗin a Lagos, inda suke kiran cewa a hukunta 'yan sanda ko jami'an tsaro da aka samu da hannu wajen cin zarafin farar hula. To amma ministan watsa labarai na Najeriya Lai Muhammad ya ce rahoton na ƙarya ne kuma ba abin dogaro ba, saboda akwai shaci faɗi da dama a ciki, sannan kuma akwai rashin daidaito tsakanin bayanai na ɓangarori daban-daban, akwai kuma kurakurai. Ya kuma bayyana cewa amfani da kalmar kisan kiyashi wajen bayyana abin da ya faru ko kuma kashe masu zanga-zanga a Lagos abu ne da san bai dace ba, babu wani kisan kiyashi da aka yi. Hakanan ya bayyana cewa gwamnati bata sauya matsayinta dangane da cewa ba a yi kisan kiyashi ba a lokacin zanga-zangar a mashigar Lekki, wato Lekki Tollgate, cikin watan Oktoban shekarar da ta gabata. To amma ya ce a faɗin Najeriya an kashe farar hula 57 da 'yan sanda 37 da kuma sojoji 6, amma kuma bai bayyana ko su wane ne suka kashe waɗannan mutanen ko su wane ne suke da alhakin kashe-kashen ba. Bisa dukkan alamu dai, a cewar masu lura da lamura, waɗannan kalamai na Lai Muhammad sun yi hannun riga da kalaman da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai masa ziyara makon jiya a Abuja, inda ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya ba za ta ce uffan ba, ba ta kuma wani cikakken bayani ko ɗaukar wani mataki ba. Za ta jira gwamnatocin jihohi da suka kafa irin waɗannan kwamitocin bincike su kammala aikinsu, sannan su bayyana matsayinsu kafin gwamnatin Najeriya ta san me za ta yi. Annan kuma shugaba Buhari ya bayyana cewa wannan yana da muhimmanci domin kada gwamnatin Najeriya ko gwamnatin tarayya ta tilasta amfani da ra'ayinta kan jihohin. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Aƙalla mutum 46 da suka hada da yara 12 ne suka mutu bayan wata bas ta yi hadari akan wata hanyar mota a yammacin Bulgaria. An kuma garzaya da mutum bakwai da suka ƙone asibiti. Abin da ba a sani ba shine ko wutar ta kama ne kafin ko kuma bayan bas ɗin ta bar titin. An kuma fahimci cewa bas ɗin na komawa ne arewacin Macedonia daga hutu a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu wanda ya taimaka tattalin arzikin ƙasar ya zama ɗaya daga cikin mafi girma a nahiyar Asiya ya rasu yana da shekaru 90 a duniya. Shan wato Chun Doo-hwan ya ƙwace mulki ne a wani juyin mulkin soji a shekarar 1979, lamarin da ya haddasa gagarumar zanga-zangar demokuraɗiyya. An kuma same shi da laifin kisan masu zanga-zangar neman kafa demokuraɗiyyar shekarar 1980, sannan aka yanke masa hukuncin kisa, amma daga bisani aka yi masa afuwa. China ta gargaɗi kamfanonin Taiwan da ke kasuwanci a ƙasar cewa za a hukunta su idan har suka goyi bayan fafutukar da tsibirin Taiwan ke yi na samun 'yancin kai. Tuni dama China ta ci tarar rukunin kamfanin Taiwan ɗin nan na Far Eastern Group bayan da Beijing ɗin ta ce ya ɗauki wani matsayi na siyasa. China dai yana ɗaukar Taiwan ɗin a matsayin yankinta kuma tana son su dunƙule waje ɗaya. Wasu ƙwararru a ɓangaren lafiya kuma sun ce rabin al'ummar duniya na fama da rashin kyakkyawan abinci mai gina jiki.
Saboda in ma dai mutane suna cin abincin ɗan kaɗan ko kuma suna ci da yawa sosai. Rahoton na Global Nutrition ya gano cewa mutanen da ke mutuwa saboda matsalar rashin kyakkyawan abinci mai gina jikin sun karu da kashi 15 cikin 100 tun shekarar 2010. Yanzu haka dai rashin abinci mai gina jiki ne sanadiyar kashi 1 bisa 4 na mace-macen da ake samu tsakanin manya. Firaministan Ethiopia ya ce zai shige gaba a fagen yaƙi domin ya kare ƙasarsa, yayin da rahotanni ke nuna cewa dakarun 'yan tawaye na ƙara matsa kusa da babban birnin ƙasar Addis Ababa. Prime Minister Abiy Ahmed ya ce ƙasar na cikin haɗari. Wannan dai yana zuwa ne yayin da rahotanni ke nuna cewa ana ci gaba da gwabza mummunan fada a wasu sassa na ƙasar, yayin da gwamnati ke faɗi tashin ganin ƙasar bata ruguje ba. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Emmanuel Ungunza daga birnin Nairobi.
Wannan lamari ne mai ban mamaki. Shekaru 2 kacal da suka gabata, Prime Minister Abiy Ahmed ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel, yana mai bayyana yaƙi a matsayin wani bala'i. A yau, yana barazanar tafiya fagen daga da kansa domin shiga cikin yaƙin da sojojinsa ke yi na tsawon shekara guda da mayaƙan neman 'yantar da yankin Tigray. Ƙungiyar 'yan tawaye ta TPLF ta haɗa ƙarfi da wata ƙungiyar 'yan tawayen. Ƙungiyar 'yan tawayen Oromo ta yi watsi da sanarwar kuma ta yi ikirarin kame wasu muhimman garuruwa da birane a lokacin da suka doshi kudu zuwa Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Gwamnati dai ta musanta hakan. Magoya bayan Prime Minister sun yi ta masa kururuwa suna kiransa gwarzo. To amma masu suka sun ce neman suna ne kawai ga Abiy, wanda ya taɓa yin aikin soji. Wannan dai ya kasance mummunan yaƙi kuma ya shafi wasu. An kashe dubbai tare da raba miliyoyi da matsugunansu sakamakon rikicin. Ethiopia ta ayyana dokar ta ɓaci a farkon watan Nuwamba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane 500,000 ne ke rayuwa a cikin wani yanayi mai kama da yunwa. Hatta ma'aikatan agaji ba su tsira ba. Kusan 30 ne aka kashe tun da faɗan ya ɓarke shekara ɗaya da ta wuce. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi dukkanin ɓangarorin da aikata ta'asar da ta kai ta laifukan yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake nanata kiran da a saki jami'an agaji 16 da kuma direbobi sama da 70 waɗanda hukumomi suka tsare a farkon wannan watan.
In Ethiopia,
Lamari ne da ke canzawa a Ethiopia. Adadin baya-bayan nan da na samu ba da jimawa ba shine ana tsare da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya biyar kuma da wasu nasu su biyu. An saki ma'aikata shida a jiya kuma an saki ɗaya a yau. Sai dai kuma an tsare wani ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya ɗaya da wani nashi a yau.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka na jagorantar yunkurin kawo ƙarshen faɗan, amma babu wani ɓangare da ya ƙudiri aniyar tattaunawa. A farkon wannan wata, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗin cewa rikicin fito na fito zai zama bala'i ga al'ummar Ethiopia da ma sauran mutanen yankin. Wata rashin jituwa tsakanin Prime Minister Abiy da ƙungiyar ta TPLF, wadda kusan shekaru 30 ta yi kaka gida a ƙasar baki ɗaya. Daga nan ne rikicin da ke ruruwa ya kaure zuwa yaƙi watanni 12 da suka gabata, lokacin da aka zargi dakarun Tigray da kai hari kan sansanonin sojoji domin satar makamai. Ita kuma gwamnatin tarayya ta mayar da martani. Shekaru 3 da suka gabata, Prime Minister Abiy Ahmed ya hau kan karagar mulki, inda ya kawo sauye-sauye masu yawa tare da yin alkawarin warware tsoffin matsaloli. A yau ƙasar ta ɗaiɗaice sakamakon ƙazamin rikicin ƙabilanci, wanda ya sa mutane da yawa ke tambayar ko ta yaya abubuwa suka dagule wa ƙasar da ke cike da kyakkyawar fata.
To a gasar Champions League a daren yau, Cristiano Ronaldo ne ya fara zirawa Manchester United ƙwallo a wasan da suka taka da Villarreal, sai kuma Sancho wanda ya kara musu. An dai tashi Man na da 2, Villarreal na nema. Wannan shine wasan kulob ɗin Manchester United na farko tun lokacin da suka kori mai horar da 'yan wasan su. A dai wasan kuma Bayern Munich ta yi nasara akan Dynamo Kiev da ci 2-1. BBC ta fahimci cewa Mauricio wato Pochettino ka iya zama mai horar da 'yan wasan na Manchester United bayan kulob ɗin ya kori Ole Gunnar Solskjaer. Ba dai a tunanin kulob ɗin na Manchester United ya tuntuɓe shi, amma sai dai ana jin cewa tsohon mai horar da 'yan wasan na Tottenham baya jin daɗin aikin da yake a Paris Saint-Germain yanzu haka. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gaba gidansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.